Ajalinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ke kira ni a cikin daren nan kuma? Private number?
Ki fara jera wannan daren a matsayin daren fargaba ta fara shigowar a rayuwarki, domin yanzu shirina na kawo ƙarshen rayuwarki.
Waye wannan?
Na dinga bibiyar rayuwarki ne har sai na tabbatar da ni ne ajalinki, domin zan kashe ki. Idan kin so za ki iya sanar da hukuma domin su bibiyi lamarin kafin na hallaka ki. Idan kuma kin so za ki iya rufe maganar, amma fa ina so ki sani ni ne ajalinki.
Hello? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne ajalina? To me na masa? Waye ne? Na shiga uku.
Jamila,
Umma.
Lafiya na gaba ki fito ba, gari ya waye?
Wallahi Umma, ina cikin tashin hankali ne.
Tashin hankali kuma?
Eh Umma. Jiya na yi mafarki. Wani mummunan mafarki na yi mai firgitarwa. Wai wani na bina da adda zai kashe ni. Bayan farkawa na daga barci, sai aka kira wani a waya da ɓoyayyen lamba. Wani yana sanar da ni cewa shi ne ajalina.
Shi ne ajalinki?
Wallahi Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan?
Wallahi Umma ban sani ba, kuma ban gane muryan ba.
Kar ki damu Jamila, ba abin da zai faru da ke da yardan Allah. Insha Allah zan sanar da mahaifinki. Za a ɗau mataki akan insha Allah.
Shikenan.
A'a, Alhaji. Kana zaune baka fita ba?
Yanzu nake shirin tafiya.
Yanzu dai gashi na zo na tadda kai tunda baka fita ba.
Ina shirin neman in kiran ki.
Ai gashi nan ni na zo na same ka. Alhaji.
Na'am.
Gidan nan fa akwai matsala.
Me ya faru?
Jamila ce take gaya min. Wani ya kira ta a waya ya ce zai kashe ta.
Kisa kuma?
Ƙwarai kuwa.
To, an san wanda ya kira?
Ita ma kanta bata san ko waye ba.
Yanzu ina Jamila?
Tana waje.
Kisa. Shikenan. A Jamila, ɗazu ummarki take gaya min cewa wai an kira ki a waya ana ƙoƙarin za a kashe ki. Shin haka ne?
Haka ne Abba.
Jiya ne da daddare na yi mafarki Yasir na bina da adda zai kashe ni. Bayan farkawa na daga mafarki ne sai aka kira wani a waya.
Yasir kuma? Yasir ɗin da zai aure ki kuma ya biyo ki da adda? To shikenan, ba damuwa, duk da dai sharri ne na mafarki, amma ya za a yi mutumin da aka ce kuna soyayya kuma za ku yi aure da shi a ce kuma ya biyo ki da adda? To wal ko ma dai gaske ne ko ma dai ba gaske ba ne, ba zan bar abin ba gaskiya. Ya kamata in je in rahoton ga 'yan sanda saboda a ɗau mataki akan abin. Dama abin da ya sa na kira kenan ji gaskiyar abin, in yi so sai mu ɗau mataki a kai. Saboda haka karki damu. Idan na gama abin da nake, ko da gobe ne ko da wani abu ne, sai mu ce. Ba matsala.
A so misalin ƙarfe nawa na dare aka kirawo ki aka ce za a kashe ki?
Misali 11:30, ranka ya daɗe. Eh.
So bacin kin gama mafarkin, shi wanda zai aure ki din shi ya biyo ki da adda?
Eh, ranka ya daɗe. Shi na gani a mafarki ne.
So Alhaji.
Na?
Abin da muke so, muna so mu ga shi wanda zai aure ta din.
Ranka ya daɗe, baka ganin sharrin mafarki ne? Yaron da sauran sati 2 ma aurensu shi da yarinyar nan?
Saura sati 2?
Eh mana.
To Alhaji, ai ka san mafarki wani fa yana kasancewa gaskiya. Duk da dai mun san dai ba za mu ce abu nan ba, amma ina da kyau dai ka kawo mun shi. Akwai waɗansu tambayoyi da nake so zan masu.
To shikenan ranka ya daɗe, na bar maka komai a hannunka da Allah, da abin da ya kamata a yi sai ka yi.
To ba matsala. In Allah da za mu same shi. Daga lamba, daga wayar mu.
Private number ce.
Silence please.
A jawa ogana.
Na tabbata yanzu kina ofishin 'yan sanda, kin je kika yi report, kuma na san a hands-free kika sa. Amma ina so ki sani wani abu guda ɗaya. Ko da 'yan sanda za su bibiyi lamarin, ba za su gano ni ba, har sai na cimma burina a kanki. Domin ni tamkar aljani ne akan abin da nake so na aikata.
Alhaji, abin da nake so da ku, ku yi haƙuri, kwantar da hankalinku. Duk yadda za a yi, za mu sanya da za a yi mu kama mutumin nan.
To shikenan ranka ya daɗe, don Allah ƙoƙarta a taimaka.
Ka kwantar da hankalinka. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu, Allah da za mu same shi. Ka gane? Na fuskanci wannan mutumin shaƙiyin mutum ne. Duk inda yake za mu same shi. Hajiya, kwantar da hankalinku.
Shikenan, mun gode. Shi ma ba ku lafiya.
Lafiya. Bismillah.
Tashi.
Ni ne ajalinki.
Oga, magana wani ɓarawa.
Yanzu ka sanya da za mu wannan maganar ɓarawa ka rabu da shi. Na fuskanci baban yarinyar nan hankalinsa a tashe ki. Ko wani abu da yake faruwa. Ka je ka kira mun in charge.
Okay, sir.
Ka gani?
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Yaya, dama abin da nake so in gaya maka, magana kiran waya yarinyar nan ya kamata a ɗan dakata da shi. Saboda ka ga yanayi na security, za a iya tracing ɗin layin ka, a nemo inda kake, har inda kake ma za a zo a iya kama ka. Kuma ga in sun kama ka, sun kama mai laifi. Shi sa dama na ce ya kamata in gaya ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. To shikenan, ba zan ƙara kiranta ba da waya, saboda dama ina yi ne ni dan in firgita ta, in cusa mata tsoro a cikin zuciyarta tun daga yanzu.
Gaskiya ne. To kaga tun da lokaci ya kusa na auren nan da kai da ita, ko ba haka ba? Idan ta shigo cikin gidanka sai ka mata irin hukuncin da ka ga dama.
Haka ne.
Eh, amma magana kiran wayan nan kawai a bar shi.
Gaskiya haka ne. Na ɗau wannan shawarar taka.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
To ni kuma me alaƙa ta na kiran ki da aka yi a waya cewa za a kashe ki har 'yan sanda suke nema na?
Ka yi haƙuri Yasir. Kuskure na yi, na sani. Na san baka da alaƙa da kiran da aka mun a waya. Amma ka yi haƙuri, sun kira ka ne kawai, wasu tambayoyi ne za su yi maka. Amma in ka je, duk yadda aka yi sai ka sanar da ni. Na san yadda zan yi.
Ya isa haka Jamila.
Ni da yanzu tsakanina da ke bai fi saura sati 2 a ɗaura mana aure ba. Ta yaya zan zo in ringa kiranki a waya ko har in ce zan kashe ki? Wanda ni na fi kowa ma, ai ni na fi kowa hakki a kanki, cewa in shiga in fita, cewa duk wanda yake neman halaka ki ni zan yi maganin sa.
Haka ne Yasir, amma kuskure na riga da na yi. Amma in ka je wurin, duk yadda aka yi sai ka sanar da ni. Na san yadda zan yi a kashe kes ɗin.
To, ni dai koma wa yake so ya ɗaura min wannan ƙarya ko ya shirya min sharri, Allah ya isa tsakanina da shi.
Ka yi haƙuri, in ka je duk yadda aka yi da in na sani, ni na san yadda zan yi a kashe maganan nan. Don Allah na roke ka Yasir, na san kana so na, ba za ka taɓa kashe ni ba, na sani, ni ban zarge ka ba ko sau ɗaya Yasir, ka yi haƙuri ka ji?
To shikenan, mu je ATM na ciro na baki.
Yawwa Yasir ɗina.
Ranka yaɗe, ta ya za a yi kirawo Jamila a waya in ce zan kashe ta bayan kuma 'yan kwanaki kaɗan ya rage a ɗaura mana aure?
Ba mu ce kai ka kirawo ta a waya ba. Mun kira ka ne don mu gudanar da bincike a kanka. Kiran da aka yi mata a waya ina halaka da mafarkin da ta yi kana bin ta za ka kashe ta da adda.
To amma ranka yaɗe, mafarki kuma gaskiya ne?
A'a, mafarki ba gaskiya ba ne, amma wani sa'i yana zamanto gaskiya. Don haka ka zama mai taka tsantsan a kan dukkan al'amuran abin da yake gudana. Don haka za mu fara bincike a yau har da kai akan binciken. Don haka za ka iya tafiya ka.
Ni ne ajalinki, ni ne ajalinki.
An gama. Sai ka.
Ke Jamila, ba ki zargin wani a unguwan nan ko wata unguwan nan wanda kuke mu'amala da shi da sa hannunsa a wannan abun?
Ko ɗaya daji. Yasir ne, amma kuma a mafarki ne.
Kin san fa a unguwa za ka iya samun mutum fa ku ɗan samu saɓani da shi sai kawai ce in Allah da ni ne sai na yi ma illa ko kuma ni ne ajalinka. Ana fa samun irin wannan.
Daji ba na faɗa da kowa a unguwan nan.
To koma dai yaya ne ko ma wane ne wannan, in Allah da sai na ɗau mummunan mataki a kansa dan ba zan bari ba.
Alhaji, ai shi mai yin hakan ma mahaukaci ne, matsoraci ne. Ai me yi kai tsaye yake yi, ba kame kame ba. Saboda haka ballantana ma mun shigar da ƙara a gun 'yan sanda. Yanzu haka bincike ake a kai ba. Saboda haka ba abin da zai iya yi a kai. Jamila, kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Bai isa ya miki komai ba. Muna tare da Allah.
Shi yake kira na daji.
Daga daga.
Na san a halin da ake ciki yanzu hankalinki a tashe yake, ke da iyayenki. To ki sanar da su ina nan akan bakata na kashe ki, domin kuwa ni ne ajalinki. Don haka sai an jima.
Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Kar ki damu, yi haƙuri. Insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk inda mutumin ne yake, in Allah yadda sai an same shi, kuma sai mun yi maganinsa. Sai na ɗau mummunan mataki a kansa. Kuma waye?
Wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Jamila, kar ki ɗaga hankalinki, ba abin da zai faru da ke. Ina tare da Allah.
Kenan.
Kisa ai ba wasa ba ne.
Ni ne ajalinki, ni ne ajalinki, ni ne ajalinki, ni ne ajalinki, ni ne ajalinki.
Alhaji, lafiya ƙarfe 2 na dare har yanzu baka kwanta ba?
Wato hajiya, abubuwa biyu ne suka hana ni bacci.
Wani irin abu ne haka?
Da zai hana ka bacci?
Abu na farko, wayan nan da ake wa Jamila na cewar za a kashe ta, abin ya tsaya min a raina. Sannan matsala ta biyu, yaron nan da bai ji ya gani ba, Yasir, bai san ba shi da masaniya akan wannan matsalar tata, amma na haɗa shi da 'yan sanda suke bincikensa. To shine abin ya tsaya min a raina.
Gaskiya ne Alhaji, mun yi kuskure da muka sanarwa da 'yan sanda wannan mafarki da Jamila ta yi.
To shine abin da yana ni sukuni.
To ya za a yi? Haƙuri za ka yi, za ka hana idan ka bacci ne? Bacci mafutan bawa.
Haka ne. Zan zo in kwanta.
To sai ka shigo.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Alhaji. Eh, maganan kayan nan ne nake yi. Ya kamata a ce an turo su ko? To shikenan. Sai sun shigo ɗin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
A'a.
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Nuratu.
Na'am Hajiya.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kuwa.
Ya su hajiyar naki?
Duk suna lafiya, sun ce ma a gaishe ki.
Allah sarki, ina ansawa.
Hajiya Jamila ba?
Tana nan.
Ok, tana ciki?
Eh, tana
To a huta lafiya.
Ni ne ajalinki. Ni ne ajalinki.
Hello? To shikenan.
Ni ne ajalinki.
Ba matsala. Za mu yi waya anjima.
Assalamu alaikum.
Ha? Nuratu? Yau ke ce a gidanmu?
Wallahi.
Gaskiya na yi fushi.
A kin yi fushi?
Zo mu zauna ne mu magana. Mu zauna ne. Nuratu kenan, kwana biyu.
Wallahi ba ki da mutunci. Saboda na ga shiru shiru kin ki zo fushi sa na ce bar kawai in zo.
Nuratu, wallahi na cikin matsala ne shi yasa wallahi.
Matsala kuma?
Wallahi na ga yamfi Nuratu, yau kwana 4 kenan ana kira na a waya da daddare wai za a kashe ni.
Kisa Jamila?
Wallahi.
Baki san kuma ko wane ne ba?
Kuma da private number ake kira ni. Amma ba matsala, mun shigar da case din a police station ne da daɗi na. Aka ce za a bibiye abin nan din, za a kama sun Allah ya yarda.
To Allah ya kiyaye, zai tashi kin ga ki ɗauko mu anko na tafi gida.
Shi yasa kin ga na kira wayan ki ma bai shiga ba. Magana anko din ne dama zan gaya miki.
Kai gaskiya sai da insharar network ne.
Yanzu shikenan sai mu je kasuwa ba mu siyo anko din ba.
A to sai ki tashi mu tafi kasuwa kawai mu je a siyo ko?
Amma sai mun shiga daga falo, ki jira ni a falo in shiga watsarwa sai mu tafi.
Sai za sai kin yi wanka?
A'a Nuratu, kuma kin san dole sai na watsarwa.
Tashi mu je.
Hawa kenan. Ai na fi son ku riga kowa zuwa. Kun san ko wannan biki ko ta wannan ƴar ta kuce ba. A to, ai ya kamata ku zan fara gani ko a gidan nan. Gaskiya ba. To shikenan. Sai kun shigo din.
Ina yini?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Ina za ku je?
Za mu je kasuwa.
Ok, maganar kasuwan ne? Eh. To ba laifi.
To.
A da lafiya.
Mami sai mun dawo.
Kenan.
Sai mun dawo.
A Yasir, abin da yasa da Allah na kira ka dama in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru. A haka kawai na jaza maka zuwa gurin 'yan sanda ba tare da hakkinka ba, ba tare da kaji ka gani ba.
Ba komai Abba, wannan ba komai ba ne dan ni ban ma sa shi a rai ba. Kuma dama ka san abu irin wannan dole binciken ya tashi zai iya hawa kan kowa. Eh, ba komai ba ne.
To na gode, Allah ya saka da alheri. Ba komai, ka gaida mutum. Hajiya, ina zaki kuma?
Wallahi nan makota zan shiga, matan Alhaji ta aiku, zan mata barka.
To haka ne. Ai yanzu nan muka rabu da Yasir.
To, ikon Allah.
Na kira shi duk na ba shi haƙuri akan abubuwan duk da suka faru.
Allah sarki.
Kuma ya haƙura.
Allah sarki, inda ya haƙura ai alhamdulillah.
Ai gaskiya yaron kirki ne, yadda na yi masa maganganun, yadda ya kwantar da kansa yake ce shi bai sa abin dama a ransa ba.
Allah sarki.
Ce wallahi ba damuwa, ya haƙura.
Allah sarki bawan Allah, kai ta ɗau alhakinsa.
Wai ina Jamila?
Ta tafi kasuwa akan batun ankonsu.
Kasuwa kuma?
Ayi.
Ya za a fita kasuwa a wannan yanayin da ake ciki?
To Alhaji, ya zan yi wannan jaraban na ankon nasu in ba ita zai yiwu ne?
Haba hajiya, haba hajiya, yarinyar da ake farautar ranta saboda Allah kuma sai a bar ta fita, to gaskiya ba na so. In ta dace ga mata kar ta ƙara fita in ba ni nace ta fita ba ko wani dalili ko kwara.
Shikenan, za a kiyaye insha Allah.
To sai kin dawo, ya gaishe su.
Ai ya so nake yi ko in gaya miki in yi kira ina nan. Ki cin mutuncin da zan miki sai na zazzage shi wallahi. Da sai fito ya bayyana kansa mana. Tsoro ne. Lafiya?
Numban ce.
Ki daga mana.
Wanda aka ce za a kashe ni.
Daga kawai, daga ki ji me zai ce miki.
Wato har kin saki jikinki kin daina jin tsoro na, to ina nan akan bakata na yin ajalinki.
Wai ni me na yi maka ne? Malam, ka gaya mun me na yi maka?
Shine har kike yawo ko? Ni ne ajalinki, kuma mutuwarki ce ta bani nambarki da har na sami ki. Don haka na samu labarin cewa kin tafi siyo ankon bikinki ke da ƙawarki, wanda yanzu haka kuna tare. To ina so ki sani, idan kin tashi siyo ankon bikinki, ki haɗo da likkafanin da za a sa miki, domin kina cire ankon bikin likkafanin da za ki sa ni.
Malam, kai wane ne ne? Ai kai ba mala'ika ba ne ba, bare ka ce zaka ɗauki ranta. Ya za ka dinga mata barazana da mutuwa ne? Idan ka isa ka fito fili ka nuna mana kai wane ne, sannan sai mu gane cewa furucinka da gaske kake yi.
Dama ni ba Allah ba ne mana. Amma ina so ki sani, na isa kuma ni ne ajalinta.
Wallahi ƙarya kake yi, baka isa ba. Banza kawai, shashasha wanda bai san kanshi ba. Ka fito ka nuna kanka shine za mu gane inda ka dosa. Matsoraci kawai. Da Allah can kana neman ka dinga firgita yar mutane haka kurum?
Eh? Yaya, lafiya?
Da Allah zo mu tafi, ƙyale shi. ke duk fazance
Nuratu, ya masa haka ba Nuratu. Kin san ko waye, kin san da me yake nufi?
Jamila, me yasa ki haka? In ba mai haka baya za a yi mishi. Mutum ya rinka damun ki da waya, ke ba za ki iya buɗe baki ki gaya min furuci mai zafi ba wanda zai jawo shi ki. Da Allah zo mu tafi, ƙyale shi.
Wannan yarinya ce Nuratu ta ɗauki waya ta zage ni.
Zagi kuma? Hai. Yaran wala.
Wannan dole ma in kaddamar mata wallahi.
A'a yaya, abin da ya kamata a yi shine abin maganar nan a hankali. Ko?
Wani irin ƙyale ta? Ta ci bilis kenan?
A haba. Ni na isa in ci ta ci bilis? Ai bai kamata ba abin da ta yi. Amma dai shine dai ina so a dai ba a hankali dai a ga yadda za a kawo magana.
Ka ban ni zan maganin ta. Daidai nake da ita ba ta sani ba ne. Sai na nuna mata waye ni. Za mu sa kafar wando ɗaya da ita.
Ni ne ajalinki.
Ba sa jin magana wallahi.
Jamila, ya kamata fa akan matsalan taki gaskiya a ƙara jajircewa saboda kin ga al'amarin fa yana neman ya tabarbare. Na ga abin yana neman ya ci ƙarfin ki.
Ai Nuratu, an kai kes ɗin gurin 'yan sanda.
Jamila, 'yan sanda me za su yi? Me suke yi yanzu? Ni ba abin da na ga 'yan sanda nan sun yi gaskiya.
Suna kan aiki.
Amma duk da haka ya kamata ki gaya wa iyayenki.
Ki ƙara jaddada musu wannan magana saboda kin ga al'amarin ya zo ya tsamari kamar ya fi ƙarfin yadda ma za a taro shi.
Shikenan, zan gaya musu.
Dare ya fi, kin ga bari na tashi na tafi. Idan kin yanka pieces ɗin ankon sai ki kira ni saboda kin ga yanzu yamma tana ƙoƙarin.
Shikenan.
Shikenan. Na gode.
Ni ne ajalinki.
Ai duk abin da za ka yi a rayuwarka to ka dogara ga Allah. Allah shine mai yi. Yaya?
Abba.
Menene?
Abba.
Lafiya me? Me ya faru? Menene ne ki faɗa min?
Me ya faru?
Yace yayan Nuratu ya kira ni a waya. Wai jiya bayan tafiyar ta gida an tare ta hanya an jaka mata wuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta mutu ne?
A'a, tana asibiti.
Waye caka mata?
Ba sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu fa muka gama maganar nan.
Eh?
Yaya? Su ne?
Ba ne nan ba ɗin da.
Ɗaga man.
Na tabbata yanzu kin fara jin fargaba game da ni. Domin kuma ni na caka wa ƙawarki wuƙa sakamakon rashin kunyar da ta yi min a waya jiya. Don haka ke ma ki zauna cikin naki shirin mutuwar. Na bar ki lafiya.
Kana ji abin da yake faɗa? Alhaji, kana ji ba abin da
Wai waye wannan ki yi wannan abin? Ki kashe ƙawarki, ƙaushe ƙawarki kuma sannan shi sai kashe ki? A to ba zan saurara ba. Yadda za a yi kawai in tafi in sanarwa da 'yan sanda abin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Saboda idan ba haka ba, kar a zo a haifi ɗa ba ido fa.
Abin ya yi yawa.
Ni fa ba na sa abin da zai taɓa yarinyar nan fa, na ba fa na so.
Alhaji ba ka so ko ba na so. Ita kaɗai nake da ita fa.
Yanzu abin da za a yi farko za mu fara zuwa gurin 'yan sanda mu sanar musu da abin da ake ciki. Je ki shirya. Eh, je ki shirya, mu ma za mu shirya.
Ki ɗaga hankali.
Za mu je asibiti?
Za mu je.
Za mu je. Ki yi haƙuri.
Wannan wace irin rayuwa ce ne dan Allah hajiya? A ce mutane babu tsoron Allah a tare da su. Haka kawai me suka yi ma za ka caka musu wuƙa?
Ka caka wa ƙawarta ita kuma kana cewa saura ita. To ni na kasa gane waye wannan.
Ni ne ajalinki.
Ok, to ya aka yi bayan ya kira ki jiya?
Cewa ya san yanzu za mu je kasuwa, za mu je mu fitar da anko bikina. In na je in siyo da likafanin da za a sa ni a ciki bayan ya kashe ni. Jin haka Nuratu ta ji haushi ta kwashe waya a hannuna ta zazzage shi. Bayan dawowanmu za ta tafi gida, shine ya bi ta ya jaƙa mata wuƙa a hanya.
Alhaji, anya babu wanda yake bashi information ɗin shiga da fitar yarka kuwa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ma kuwa.
Kar ku damu, insha Allah kwantar da hankalinku. Za mu ci gaba da bincike a kai, nan ba da jimawa ba za mu gano ko waye shi in Allah yadda. Yanzu ina ƙawar taki Nuratun take?
Tana kwance a asibiti.
Ok, ba damuwa.
A lokacin da kuka same ta da wuka a jikinta?
Wallahi yallaɓai, a lokacin da muka kawo ta asibitin nan ma akwai wukar a jikinta.
Yanzu ina wukar take?
Likitoci ne suka cire.
Za mu iya ina likitan yake yanzu?
Yallaɓai yana ofis.
Da Allah Alhaji, za mu ga likita.
To ba matsala.
Kai kofra, ka jira mu nan.
Okay sir.
Yau.
Ni ne ajalinki.
Tabbas da wuka a kayan nan.
Kuma mu muka cire ta da hannunmu. To amma sakamakon gwaje-gwajen da muka yi yana yi mana nuni da cewa an yi kisan kai ne, wanda ya kisan ya sa safa a hannunsa kafin ya wannan kisan. Da haka babu wani hannu da magani a jikin wuƙar wanda yake mana nuni da cewa ko za mu gane wanda ya kisa.
A yanzu to ya jikin yarinya yake?
A jikin yarinya tana nan tana samun sauƙi, kuma muna ci gaba da bata magunguna.
To shikenan, ba wani abu doctor. Yanzu da akwai wani abu da muke nema a tare da kai, za mu iya zuwa, za mu iya kiran ka.
To shikenan, ba da.
Ka gane, a kowane wani lokaci.
To shikenan, ba da.
Okay sir.
To thank you.
To mun tafi.
To thank you.
Ka ji dai abin da ya faru, Yasir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shin wani shedani ne ne? Wani mushkili ne muna cikin zaman lafiyar mu yake nema ya tayi mana da hankali. Kuma sai da ya ga auren mu ya kusa tukunne yake nema ya lalata mana al'amari. Amma kowa wannan ba zai nasara ba da izinin Allah, sai Allah ya watsa aniyarsa.
Ba komai, ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne. Insha Allah kuma ba abin da zai faru in Allah ya yarda.
Ki kwantar da hankalinki, Allah ya fi ƙarfinsa, ba zai taɓa nasara da mu ba.
Insha Allah.
Da wani lokaci kamata mu je asibitin nan ne?
Ka sa mana time.
Kamar ƙarfe 5 na yau yayi? Na yamma.
Shikenan. Ba matsala.
To shikenan. Sai yanzu in ɗauke ki mu je.
To sai na ji.
Ko ban shiga ma dai mu ɗauke ki dai mu tafi ko?
To ba matsala.
To bari in koma gida.
Ni ne ajalinki.
Allah sarki Nuratu. Ki haƙuri, laifina ne. Na jawo miki jinyar da baki ji ba baki gani ba.
Ki daina faɗin haka. Duk abin da Allah ya so haka yake tsara bawansa.
Haka ne. Gashi za a yi bikin babu ke.
Zan ta taya ki da addu'a. Allah ya ba ku zaman lafiya, ni kuma Allah ya ban lafiya.
Amin Nuratu.
Yanzu da a ce mutuwa ne, kin ga gurin bikin ma ba zan je ba, saboda ƙasa ta danne ni, kunnuwa na ba sa ji, idona kuma a rufe. Kin ga kenan ai abin gode wa Allah ne, insha Allah inda na samu sauƙi.
Shikenan. Nuratu, Yasir na wuce yana jira na. Ya ce in gaishe ki.
Ina amsawa, ki daina kukan da Allah ya haƙuri.
Sai an jima.
Ki daina kukan.
Ni ne ajalinki. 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 Wata rana dubinki za ta cika. Zama haɗe ni da ke ga daga.
Kowace amarya tana farin cikin wannan dare, amma sai dai naki daren a yau na bakin ciki ne.
Ni ne ajalinki.
Yasir, ban gane me kake nufi ba.
Kuma kowane ango yakan je wa amaryarsa a wannan daren da kaza, amma ke naki angon a wannan daren ya shi.
Ni ne ajalinki.
Yasir, wasa kake ko da gaske?
Kuma kowace amarya burinta a rayuwarta ta ga wannan daren, amma ke da kin san wannan daren naki haka yake, da ba za ki burin ganinsa ba, domin shine daren mutuwarki.
Yasir, ni ce fa matarka. Ka tuna jiya fa aka ɗaura mana aure. Yau aka kawo ni ɗakinka. Yasir, me na maka zaka kashe ni? Yasir, wani laifi na maka zaka kashe ni?
Zan kashe ki ne saboda
Yaya?
Ya na ganka haka a zaune kana kuka?
Ba komai yaya. Akwai matsala ne.
Me yake faruwa?
Yaya, kai haƙuri mu shiga ciki sai in gaya maka saboda magana.
Ai baka ban amsar tambayar da na maka ba.
Yaya, magana tana da tsayi ne, amma kai haƙuri mu shiga ciki sai in gaya maka.
Baka bani amsar tambayar da na maka ba. Wai na Fatima ne?
Yaya, Fatima fa ta rasu.
Eh?
Wallahi ta rasu. Ko wata yarinya Jamila da take son Usman. Ta yi juyin duniya nan ya saurare ta, ya ki saurara ta. Sannan ya gaya mata cewa akwai wacce yake so kuma ita zai aura. Fatima kenan. To da ta ga babu yanda za ta yi ta same shi shine ta yi duk kulle-kullen da ta yi ta kashe shi daga Fatima har Usman ɗin gaba ɗaya. Saboda tana takama ita 'yar gidan masu hali ce, 'yar gidan attajiri ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me yasa baka kira ni a waya ba?
To iyaye, na kira wayarka, na kiran duniyan nan wayarka ta ki shiga. Sai na haƙura. Ni kuma gashi nan ni kaɗai ne. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba domin abin haƙi su abin ko saurara ta ma ba a yi saboda an gaba mu da hali.
Ba komai. Wallahi na yi alƙawarin ba zan bar ta ba. Idan tana takama da kowace ce ita. Bi izinin lahi ni ne ajalinta. Wallahi ba zan bar ta ba. Ta kashe rai har biyu don tana takamar wata ce ita?
Ƙanwata ba ta ji ba ba ta gani ba, ke ce sanadi na silar mutuwarta. Ba zan yafe ba sai na ɗau fansa, ba zan yafe ba sai na ɗau fansa.
Yaya? Wannan ya rige. A ita ce wannan kisan, ga ta nan wannan mai farin mayafin.
Wannan tana ɓangaren?
Eh, ita ce.
Wallahi Abdul, wannan in duk duniya gatanta ne, wallahi sai na kashe ta. Ni ne ajalinta wallahi. Idan duniyan nan gatanta ne wallahi iya bakin ƙoƙari na sai na kashe wannan yarinya. Wallahi sai na halaka ta. Ita kaɗai rai biyu ma ta kashe. Shiga mu je.
Ni ne ajalinki.
Ƙanwata ba ta ji ba ba ta gani ba, ke ce sanadi na silar mutuwarta. Ba zan yafe ba sai na ɗau fansa, ba zan yafe ba sai na ɗau fansa.
Kai! Amma yaron nan Yasir ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Ba za mu taɓa yafe masa ba. Umma, ba laifin Yasir ba ne. Laifina ne. Laifin 'yarku ce. Son zuciya na shi ne ya jawo mu. Na kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba.
Kisa.
Su waye kika kashe?
Umma, na kashe Usman da Fatima kanwar Yasir.
To, Abdul da Usman, ga Fatima nan, kuma ita ce karama a cikin ku. Ya kamata kula da ita. Kuma duk abin da ta yi wanda bai dace ba, bai kamata ku zira mata ido ba, ko ba haka ba ne? To ni dai zan tafi.
Ba matsala in Allah ya yarda. Insha Allah za mu kiyaye.
To ni zan tafi, ina dawo kenan.
To Ubangiji Allah shi kiyaye hanya.
Ubangiji Allah ya da kai lafiya.
Amin amin.
Allah shi kiyaye hanya.
Amin amin.
To.
Amin.
Kawo jakar, ai ni zan raka shi ai.
To shikenan, nagode. Ke kuma ba sai na gaya miki ba. Ya kamata abin da kika san yayi ki kyau ki yawwa, eh shine ai.
Ina nan ma, ina nan yaya. Ta san na yi.
Amma ba a ce ka dake ta ba fa, yaya baka ce?
A ba ai ba
To.
Oh, to kai.
duka, ba duka ni aka da ke ta ba.
Wai shi ka da kan mai mata ko? To Allah baka haƙuri. Allah shi kiyaye hanya. A dawo lafiya. Mu je.
Wai na ga kuma yiwo ba kasuwa ne wai
Ai wallahi nake gaya ma ba harka. Wannan matar fa mai tuwon nan. Wallahi nake gaya maka tana bi na bashi. Haka ta dinga aikowa ga dai kayan an siyo amma wallahi ba kasuwa.
Da ai
Wallahi. Hasan ni mutumin tuwo ne.
Wanda baya son tuwo ai ya ba dan gado.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa ja.
Yawa sannu.
Mai ne ko?
Eh, galon ɗaya za a bani.
Kawo kawo. Yawa. Sai dai galan ɗaya ₦500 ne aja. Sai dai kuma wallahi sai na nemo canji, kin ga babu canji.
A'a no, kar ka damu. Ka bar canjin kawai.
Rike duka.
Zuba mata, zuba mata.
To na gode hajiya.
Harka ai ta yi. Ai irin sa ake so ai.
To ga shaja.
Oh, sorry.
Na gode. Sai an jima.
To, sai an jima.
Har yanzu 1000 ta zo da sassafe.
Wallahi. Amma kuma ka san wani abu? Wani kallo na ga yarinyar na tana maka fa.
Allah ko.
Wallahi talla na ga gaba ɗaya kamar ta nitse.
Ni ai tunda na ga 500 na manta da magana wani kallo da take. Ya kamata yanzu in je gidan nan in karfo tuwon nan. Ta 1000 nan sai ma in biya ta bashi.
Zan jire ma, zan jire ma.
To ina zago.
Ni ma Allah kawo wata taimaka haka dan girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko talla ma zan fara. A sai Peter.
Ƙawata.
Ƙawata.
A wannan zamanin, in budurwa ta ce tana son saurayi,
Eh.
to in ta sanar da shi me abin nan ɗin matsayin ta wurin shi?
Wallahi hakin ba da dariya. Wannan wace irin tambaya ce haka?
Ni dai kawai ki amsa mun kai tsaye, kuma tsakani da Allah za ki amsa mun.
Ito, idan son ya kai su, za ta iya gaya mishi, kenan kin ga ta kai ta kawo. Amma idan Hassan bai kai su ba, na menene na faɗa?
To, in ta sanar da shi, in bai amince ba fa?
A'a, yau sai ta haƙura.
Ba za ki gane ba ne. To me yanzu ya kike so a yi?
To ai bari ki ji, ko wace ce wannan ta tabbata mara hankali, mahaukaciya da bata san kanta ba. In ba rashin sanin mutuncin kai ba, ya za a ce kana son namiji? To wannan kawai zubar da mutunci ne, kuma ni ba zan taɓa ɗauka ta mai mutunci ba, kuma wace ce.
To shikenan. Daga yau ki ɗauke ni a cikin jerin matan da suke zubar da mutuncinsu, ba su san darajar kansu ba, ba su da hankali. Ki ɗauke ni a jerinsu.
Jamila, kina nufin ki ce min ke ce?
Ƙwarai kuwa ni ce.
Kamar ki ce kina son namiji. Ni wallahi ba zan iya ba.
Ba za ki gane ba Nuratu. Gayen ya haɗu. Duk abin da mace take nema a gurin namiji, gayen nan ya rufe ƙofa.
Wallahi kin ban mamaki.
Kawai ki taimaka min.
In taimaka miki da me? Kina ganin zan je in ce namiji kina son shi ne ko me? Ai ba abin da zan taimaka miki. To ba zan iya ba.
A'a, ni dai ban ce ki je kai tsaye ba. Kawai ki raka ni ni in gaya mishi.
Wallahi kin gani nan babu inda zani yau, dan ba fitowa ne da in je ce namiji kina son shi ba.
Ta ai ban ce yau za mu je ba ai. Ko gobe za ki iya zuwa sai ki raka ni mu je.
Allah ya kai mu, idan kuma ya miki wulakanci ke kika so.
Za ki gane ba ne, so ne.
A ni ai ba san da zan ce namiji ina son shi kai tsaye, gaskiya ba zan iya ba.
Ai ina gaya miki, a ki iya tuwo miyar kuka ki ga kwanciyar hankali.
To waye ce maka ban iya ba?
A to tunda da kin yi ai kin samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mai kuke so ne?
Malam, mun ci biyu muna son magana da kai.
Ai duk wata magana da kuke so ku yi, ku yi ta a nan kuma a gaban matata, ina ganin zai fi fa'ida, saboda idan ma ban ba ku ansa daidai ba, sai ta bani shawara yadda zan ba ku daidai. Ina jin ku.
Dan Allah malam, tun ranar da na ido huɗu da kai, na ji na kamu da son ka. Son ka ya shiga birnin zuciyata ta inda ba zai fita ba. Na zo ne in gaya maka, in sanar da kai abin da yake damuna a cikin raina.
Yanzu baiwa Allah, saboda Allah kun yi adalci kenan, ki zo ki ganni da matar da zan aura tana watso min kalaman soyayya, ina cafkewa, ina jin daɗi. Carab ki ce kina so na, kuma a gaban ta ai akwai cin fuska.
Dan Allah, dan Allah, me kai baka da tausayi ne? Ka tausaya mu, ni ba zan iya cire son ka a cikin zuciyata ba.
To yanzu dai dan kin kamu da so na shikenan sai ki zo gaban matata ki. To yanzu ma ita ce dai nake ganin in ma tausayin ki zan yi in ce ina son ki ko da so ɗaya ne, ita ce za ta sa nan faɗa. Amma ki zo gabanta kuma kina mata haka, ai bai kamata ba.
Da ma za ki ba wa zuciyar taki da take turo ki haƙuri da ya fi miki sauƙi.
Ke ba da ke nake yi ba.
A'a.
Hargaƙinki da masifanki ya nuna min ke wace ce. To ki yi shiru, ba da ke nake yi ba, dakata, ina yi da wanda ya isa ne, ba da ke nake yi ba.
Ai tun da ya isa, ni ma kuma na isa.
To dawo nan, kar ta mauje min ki, dawo nan.
Ke ma ban da abinci, ni gaba ɗaya ma kin ban mamaki. In ban da kaddara, me zaki dan black market? Mai fa, fetur fa yake siyarwa. Amma kin zo da mutunci ki da komai, kina zubo da kanki mutunci kuma har ana tsaya na ga miki magana.
Kina ji na? Yanzu ki zo gabana kina ci mata mutunci kuma ki ce in tsaya in saurare ku. Kun gani fa ba tashin hankali nake nema a nan ba. Tunda ku na fuskanci tashin hankali kuke nema, ta nan kuka biyo, da Allah ku bi ta nan ku koma.
Ki zo kina ta wani hakikanca, dan Allah kin ga ki zo mu tafi. Haba.
Nake ga riga ki faɗa ta yi. Ke ma da kin samu dama da kin ce kina son ɗan bumburutun. Ina dai kun kasa haja ne, to ku je da hajar ku, ba a ɗan black market ya ce baya so.
Kin ga ki zo mu tafi. Kawai zo mu tafi, ƙyale shi, amma ka sani wallahi sai ka nemi da
Eh, ba damuwa. Inna ta gaida Aisha, zauna da Allah. Sai ta zauna da Allah, rabu da su. Kin ji fa?
Ana hankali. Ita ma da ta samu dama ta za ta yi.
Wallahi cewa za ta yi tana so, ni fa yanzu tuwon nan fa bai ƙara su ba, bayanai.
To kwalelanta. Tuwon ka yanzu zan tashi jira.
Allah. Yawwa, wanda ke kawo nake ga zai fa fa'ida.
Wallahi kawai ina tsoron ranar da wata za ta zo ta raba ni da kai ne.
Ke kike tsoron haka, ni na san babu wata wadda za ta raba ni da ke. Kuma soyayya tsakanina da ke ai mutuwa ce ka raba. Ki kwantar da hankalinki kaman kin jika tsimma a cikin ruwa. Kin san ba wani abu da zai tashi hankalin.
Haka ne gaskiya.
Ya kamata mu yi sauri mu je fa, saboda kin gani tuwo nake jira miyar kuka.
Kai ka cika cin tuwo da yawa.
Ai wallahi idan baki iya tuwo ba ki sani akwai matsala.
To shi kenan zan koya.
Ai wanda mu je kuwa.
Gaskiya ne.
Yawa.
Kin ga nan ne gidan fa. Okay? Mu shiga daga ciki?
To mu shiga.
Okay. Ga ta nan.
Sannu baiwa Allah.
Ke ma sannu.
Kin gane ni kuwa?
Ya ba zan manta wannan baƙar fuskar da ta siya soyayyar mutum biyu ba.
Ba komai. Ko me kika gaya min ba zan damu ba. Dama wata alfarma nake nema a wurinki. Ina son ki nema min alfarma a gurin Usman ya anshi soyayyata.
Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ba wai ina nufin in ya anshi soyayya ta ya rabu da ke ba. Zai kasance yana tare da ke, yana tare da ni.
Allah sarki, to duk ki riƙe kayanki, bana so.
Kin gani? In kin min wannan alfarma, gida, mota, kuɗi, zan iya mallaka miki.
Allah sarki, to duk ki riƙe kayanki, bana so.
Ke? Kar ki ga ina binki ta hanyar laluma ki ɗauka tsoronki nake ji. Ba tsoro nake ji ba. Kwace Usman a wurinki abu ne mai sauƙi a wurina.
Ai kin san abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ina so in bi ki ta hanyar laluma ne, ba wai ina jin tsoronki ba. Kina ji?
To bismillah mana.
Haka kika ce?
Haka na ci. Dan haka a tattara abin mana ƙofar gidanmu.
Ƙawata, ji, wai gida. Ina gidan yake?
Ba ki ga gida ba amma kin ya ɗauko ƙafafuwanki kika zo ƙofar gidan?
Ai ni ban ga gidan ba.
Dala ku tattara ku ba mutane guri.
Zo mu tafi, za ka gane kuskuren.
Ku fa kun raina min hankali. In ba rainin hankali ba, ku ɗauki wannan kayan ku kawo min, ji kuke za ku siya zuciyata. Ba ku san black market ɗin nan da nake yi ya rufa min asiri, ya min riga, ya min wando ba. To bari in gaya muku abin da ba ku sani ba.
Wallahi siyar da man nan ya rufa min asiri wanda wallahi tallahi babu wani abin duniyan da za ku ɗauka ku kawo min da zai cire soyayyar Fatima daga cikin zuciyata. Kun fahimta ai?
Idan Allah dan Annabi Usman ka taimaka mun. Na riga da na kamu da son ka. Ba yadda na iya Usman, dan Allah na roke ka. Kuma sayayyan nan tsakani da Allah na maka sayayyan nan ba da wata manufa ba.
Ni ma dan Allah dan Annabi ki tausaya min. Ki ji kaina, ki ji tausayina. Ki tausaya min ni ma wannan kin karfan da ne ba da wani manufa na karfa ba. Ki bar ni in ji da abin da yake gabana, ko ba haka ba ne? Fatima nake so, ita ce a zuciyata. Ku tattara kayan ku ban nan wajen.
Haba malam, wai kai dan Allah wani irin mutum ne? Kai fa musulmi ne kai? Kai yanzu dan Allah baka tunanin kana da kanwa mace ne? Tsakanin da Allah yanzu idan ta fara soyayya ita irin wannan, idan aka ci ba a santa zaka ji daɗi ne? Amma jibaiwar Allah nan kullum fa ma take da ɗawainiyar son ka, sai wulaƙanta ta kake yi. Kuma an kama kaya ka ce baka son, kuma bayan kai mabukaci ne ka san kana so.
Ni mabukaci ne? Ai ba bara kika ga ina yi ba. Kuma idan ina da tunda ina da kanwa shikenan, bari in koma ƙasa. Uwata sai ki mun wa'azi sai in san kin ɗaura daga inda kika tsaya. Wallahi tallahi in ba ku ɗauke kayan nan kun bar nan wajen da shi ba, zan ɗauki yan nan. Na rantse da Allah in zane ku da shi, tunda abin da kuke nufi kenan ku tattara. Ku ɗauka ku ban, ku ɗauka ku ban nan da shi.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mun.
Zo mu tafi.
Iskancin banza, iskancin wofi.
Ya ne? Lafiya?
Ka duba boyen nan fa, ɗan rainin hankalin. Wato sun ɗauke ni, ɗayan ma zuwa take tana ce min ɗan black market. Bata san black market ya mun riga ya mun wando ba.
Auga. Wanda ai yarinyar da ta zo nan ce sai mai ko?
Ita dai wallahi da sai dai ka zo ka samu ina ta zuba mata wannan jiyan.
Ta dawo kenan. Ai tun ran nan da na ga tana ko wani irin kallo, to na san cewa akwai wani abu. 500 ɗin da ta baka ta biyo ka dan 500 ɗin ta kenan.
A to 500 inda ma 500 ɗin za ta dinga ban ta ce ba ta so na ni da ya ba mu.
Ai su mata yanzu matsalar suna da problem. Yanzu yanzu nan sai ga yara sun zo sun ai soyayya soyayya. Ni ba yanzu da magana soyayya ba gara fiye watan ₦10.
Wallahi nake ganin ya bi.
Gara ka bani fiye watan ₦10 kawai ya ishe ni.
Ta ɗauki yan bumburutu marasa sana'a, ba ta san wannan siyar da man ya rufa mun asiri, ya mun riga ya mun wando ba.
A ya fi ma kwanciyar hankali. Me yake damun ki ne haka?
Wallahi wani abu ne yake damuna.
Na me?
Wallahi abin da yarinyar nan take yi ne yayi yawa.
Wace ce?
Dole ta takura akan dole sai Usman ya so ta.
Ita rayuwa abin da nake so ki gane shine kawai addu'a. Duk wannan haukan da take yi idan ba matarsa bace ba ba za ta aure shi ba. Sannan ta gama haukarta idan kuma Allah ya sa matarsa ce sai ta aure shi. Sannan ke kanki idan Allah bai sa zai ki zama matarsa ba da ke har ita ba wanda zai aure shi. Saboda haka abin da nake so ki sa a ranki shine kawai ki haƙuri ki ci gaba da addu'a. Iya abin da ni kawai zan iya ga miki kenan. Amma wai ki zauna kina zama tunani kina kaza kaza sai ki je wani abu ya same ki ni kuma babu ruwana. Allah ma ya gani na fita tunda na gaya miki. Ki tashi ki je ki sallah. An kira sallah tun ɗazu amma kin zo kin zauna kina tatagumi saboda soyayya. Makutan banza makutan.
Tunda kika kawo abincin nan na ga hankalinki a tashe, me yake faruwa?
Ya hankali na ba zai tashi ba.
Me ya faru to? Gaya min dan Allah hankali na ya kwanta.
Komai ma fa ya faru.
Komai ya faru. Na me ba?
Wai a ce yarinyar nan ta bi ni har gidanmu ta je ta ci min mutunci. Ta ce wai ni in siyar mata da soyayyar ka idan ina so kuɗi, mota, gida duk za ta bani.
Siyar da soyayya ya kace wani wanda ya kasa mai yana neman mai siya.
To ta ce ko baka so ko bana so dole sai ta yi soyayya da kai.
To da kika ce mata dai ba za ki siyar ba sai ta ce me?
Ta ce da ni da kai ko ba ma so dole sai ta yi soyayya da kai, kuma ta ce in ba haka ba wallahi sai ta ga bayan mu.
To yanzu abin da ya kamata mu jira Abdul ya fito. Idan Abdul ya zo ya samu za mu je gidansu mu kai togaciya. Ni ba na son tashin hankali. Kin ga babbar damuwa na a ce kina so na. Kuma in na kasa man nan in saida in je in siyo wani. Mu kai ƙara a mana katanga ƙarfe da ita saboda kin ga irin wannan abin. Kan wani tsautsayi ya zo ya faru wanda tun farko a samu a raba mu da ita. Yanzu kin ga kin kawo abinci kuma babu ruwa. Kuma kin san halina. Eh? Yanzu ya za a yi? Dan siyo min ruwa, na san ba za ki rasa kai.
Ma ai zancen banza ne, zancen wofi. Dan me za ki riƙa zubar da wata kanki mutunci? Ki riƙa bin saurayin da ba son ki yake ba. Wannan ai hauka ne.
Ke banda abinki Jamila, ki dinga bin yaron da ba ƙaunar ki yake yi ba, wani irin zubar da mutunci ne. Sai ka ce ba mace ba, ki dinga bin yaro? Jibi da kimar ki da darajar ki da mutuncin ki, ki dinga bin wani wanda ba ƙaunar ki yake yi ba, akan me?
Ana magana kina jin mutane kuwa. Tashi ki ba mu guri. Ba za ki tashi ba?
Sha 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 mara hankali.
Hau, dan ban da keke ba shine kike mun kuka? Saboda ban taba ki ba? Ha! Wani irin shashi su yara ba su da hankali.
Ka dinga bin wanda ba ya son ka.
Ai kana gane mai son ka ko daga ka gan shi a ido, ballanta na ku zauna da shi.
Ki dinga bin namiji ma har gidansu kina cewa kina ƙaunar shi.
Su kuma da aka ce da yake ce musu aka yi neman kai muke da yarinyar. Su ma ɗaya.
Ko ba ita ta zubar mana da mutunci ba, inda bata kai kanta ba ai ba za a faɗa ba ko?
Ban taɓa ganin mai naci kamar ke. Amma ba yanzu yanzun nan na je na kai ƙara gidanku na ce a shiga tsakanina da ke ba ne. Me yake damun ki ne? Wai dole ne dole ne sai an yi soyayyan nan?
Da Allah ba shi ba ne. Usman, taso mu yi magana.
Idan na taso Allah ya tsinan, ba zan taso ba, ba zan taso ba.
Dan Allah dan Annabi Usman, ka saurare ni mana.
Ba zai saurare ki din ba.
Ba zan sau ta ce ba zan saurare ki ba. To shikenan, bari ma ki gani. Kina ji na? Ai abin da yake faruwa ban taɓa ganin manya irin wannan ba.
Ai ni ma abin da na gani kenan.
To
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika masa haka?
Kina so ki ga me na masa? Kina so ki ga me na masa? Bari in nuna. So kike so ki ji me na masa?
Dan Allah ki haƙuri.
To bari in nuna masa.
Dan Allah.
Bari in nuna miki abin da na masa.
Dan Allah.
Usman? Usman? Usman! Fati! Fati! Fati!
Amma son zuciya na da rashin tausayi na shi ya jawo mun har Yasir ya nemi ya kashe ni a daren aure na.
Ni ne ajalinki.
Ke dai Allah ya isa, Allah ya wadaran halinki. Wannan haihuwa ba ta yi rana ba. Haka kawai saboda rashin mutunci kin sa na je na sa an kama ɗan mutane. An je an garkame shi, ana ta horar da shi, ana wahal da shi. Akan abin da bai ji ba bai gani ba. To dole in je in sa a fitar da Yasir. Dole in je in sa a fitar da shi, ban yafe miki ba, Allah ya saka masa kuma. Ki cuce mu. Wallahi ki cuce mu. Ki cuce mu.
Abba! Umma, ji nake kamar zan mutu.
Jamila, kar ki faɗi haka, za ki tashi Allah yadda.
Umma, ba zan tashi ba. Umma, ki yafe min. Umma, ko bayan raina, ki roki Abba ya yafe min.
Ba za ki mutu ba Jamila, Allah yadda za ki tashi. Jamila! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna.
Ni ne ajalinki, ni ne ajalinki, ni ne ajalinki, ni ne ajalinki, ni ne ajalinki. Wata rana dubinki za ta cika. Zan.